Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel din, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel din, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel din, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. A yau insha Allah zan nuna muku yanda ake shiga live a Facebook. Wani ya mun tambaya, ya maimaita tambayan har sau biyu, ya ce min yana son a mai bayani yanda ake shiga live a video. Ina fatan zaka kalla wannan video kuma zaka ji daɗin shi. Saboda haka kuma ku daure ku yi mana liking ga wannan video, sannan ku tsaya daga video har ƙarshen video ɗin nan saboda ku amfana da abubuwan da za mu ce. Yanzu zan shiga Facebook ɗina. Bayan ka shiga Facebook ɗinka, wannan account ɗina kenan. Idan kuka duba, duk wanda ya je Facebook zai iya yin following ɗina ko kuma ya adding ɗina a friend, Abdul Yusuf Muhammad, gashi nan. Bayan ka shiga account ɗinka, sai ka je inda aka sa profile ɗinka. Wannan shine profile. Hanyoyi guda uku zan baku na shiga live a video. Idan kana da Facebook page, za ka iya shiga live. Idan kana da group ne kuma, za ka iya shiga ta group ɗinka. Sannan ta profile ɗinka ma za ka iya shiga live a Facebook. Yanzu kamar yadda in kuka duba, za ku ga na shiga ta wannan profile ɗina ne. Zan je can ƙasa, za ka je can ƙasa, za ka ga inda aka sa wato live, gashi nan. Za ku ga inda aka sa live, sai ka danna shi, ko kuma ka danna wajen nan, ka danna inda aka sa "What is on your mind", sai ka danna shi. Bayan ka danna nan kenan, kun ga in ka duba ƙasa ƙasa, bayan photo shine na farko, sai tag people, sai feeling and activity, sai check in. To na gaba shine live video, sai ka danna broadcast kenan, sai ka danna shi. Bayan ka danna live video, kun ga zai fito maka. Ni yanzu zai fito maka da wa'innan abubuwan, ga sunan kala kala. Kun ga yanzu idan ka buɗe kyamaran ka, ni a kyamara na a kulle yake, shi yasa kuka ga baki, amma ya kamata ya nuna wani inda nake ko, amma ba zai nuna ba saboda baki na kulle shi. Saboda haka zaka iya in ka danna wannan, zai juya kyamaran, zai koma kai ake kallo, za a koma ana kallon face ɗinka, fuskan ka kenan. Shine amfanin wannan. Kowa ya san wannan a ko ina, a su Facebook, WhatsApp, ko ina akwai wannan abin alaman. Sannan idan kuka duba, za ku ga inda aka sa go live. Amma kafin nan ka danna kan go live, za ka ga inda aka sa description a nan wajen. Idan kana son ka yi adding wasu comment, wasu rubutu, ka ɗan yi adding yadda mutane idan suka zo za su ɗan karanta, ka ce musu to gashi, assalamu alaikum. Kila misali kana son ka koyar da karatun Alkur'ani ne, sai ka ce za ka iya sa karatun Alkur'ani. Bayan ka sa, sai ka sa done ɗin nan, karin karatu misali. Da duk wanda ya zo yana gani zai ce karatun Kur'ani ake a live nan, already ya gane me ake yi a live, ba sai ya tsaya yana tambaya me ake yi a live nan ko ya tsaya yana ta sauraro ba. Idan zai iya tsayawa, zai iya tsayawa. Idan kana son ka yi adding abokananka waɗanda kake son ka yi gayyato su shigo, sai ka danna alamar nan da na danna, sannan ka yi searching abokananka, sai ka yi marking ɗinsu. Kun ga yanzu na yi marking ɗinsu. Bayan ka yi marking ɗinsu, sai ka sa done. Duk wa'innan zaka in dai suna online za su duba, za su ga eh, tabbas gashi nan wannan ya gayyace mu broadcast ɗin shi, ya gayyace mu live ɗin shi, bai mu je mu kalla me yake a live. To idan kuka duba za ku ga abubuwa. Sannan za ku iya duba duk wa'innan, add your post, ga sunan dai, bring friend, ga sunan duka. Sai ka dudduba ka ga wanda ya fi sauran bayanan, sannan ka danna go live, automatic zai tafi live idan ka danna wannan. Wannan shine hanya ta farko da ake shiga live a wato a Facebook. Akwai su filter da sauransu, duk za ka iya canzawa. Shine idan ka danna nan wajen, za ka danna filter da sauransu. Wannan kuma light kenan nake gani, sai ka daddanna su ka duba duk wanda kake so, sai ka buƙata. Kun ga yanzu na kunna light, sai sa kuka ga ya ɗan greenish haka. A inda na ije wayan akwai greenish, akwai green, shi yasa ya koma haka. Idan kana son ka kashe light ɗin shi kenan, idan misali da daddare kenan. Idan kuma kana son ka yi, kun ga za ku iya danna nan wajen, shi ma zai fito maka da shi. In kana son ka yi public ne nan take, ko kuma kana son kowa ya gani, wato waɗanda kake son su ga live ɗin duk kowa da kowa ne, za ka iya sa public ko friends ko friends except, sai ka zaɓa. Idan ku duba dai haka har ƙarshe za ku gane abin da ake yi. Sannan hanya ta biyu da za ka shiga live, discard post, shine ta group, ta page. Kun ga yanzu ni ina da page, shi ma sunana ne Abdul Yusuf Muhammad. Wannan shine page ina. Kana searching, sai ku yi liking page ɗin saboda ku amfana da abubuwan da muke sawa. Mukan ɗaura videos na karantarwa da sauransu da kuma abubuwan da suka shafi addini, duka duk mukan ɗaura videos. To sai ka duba idan ka shigo page ɗinka, shi ma za ka danna inda aka sa create post ɗin nan. Bayan ka danna create post, Bayan ka danna, kun ga ya fito maka da "What is on your mind", sai ka danna shi. Bayan ka danna shi ma, sai ka je inda aka sa live video, sai ka danna shi. After ka danna live video, shi ma the same thing, amma shi abubuwan da ke na page ya sha bamban da na profile ɗinka da group ɗinka. Shi yasa na ce muku hanyoyi guda uku ne. Shi akwai abubuwa daban-daban wanda suka shafi page. Kun ga idan kuka duba, za ku ga sun sha bamban. Akwai za ka iya linking wani page, za ka iya linking wani ko wasu, za ka iya adding link dai, links kala-kala. Gashi nan idan kuka duba na website ɗinka da sauransu, duk za ka iya adding. Sannan akwai inda za ka yi message, gashi nan wannan alamar message. Sannan description shi ma gashi nan, za ku ga description a nan, za ka iya adding description. Ga message, ga wannan chat ne, comment kenan. Idan za ka iya, wato yadda mutane za su yi comment, wasu kasan idan suka zo live sai su zo suna zage-zage, duk za ka iya ciccirewa ka sa mutane duk wanda ma ya zagi ba zai zo, ba zai hau kan live din ba. Duk za ka iya gyarawa daga nan settings din. Za ka iya sa comment settings, sannan ka zaɓa yadda kake so mutane su yi. Idan baka son mutane su yi, ka san wasu idan suka zo sai su ta tagging din mutane, idan baka son kowa ya tagging din kowa a live ɗinka, duk za ka iya amfani da wa'innan settings. Ga sunan dai daban-daban, ka yi restricting mutane, ka yi protecting account ɗinka, duk ga sunan komai sai ka dudduba ɗaya bayan ɗaya haka gano abubuwan. Insha Allah za mu yi bayani daki-daki a kan waɗannan abubuwan. Su ma suna da matuƙar amfani ga duk waɗanda suke so su yi live a video. Idan kana son ka yi flipping video ɗin, ka juya video ɗin ya koma yana kallon front camera ɗinka, ya koma yana kallon ka ne, sai ka danna wajen nan. Insha Allah bidiyon zai koma, sai ka dinga yin live da kyamaran ka na front camera ɗinka. Sannan ga su wannan abin da ya shafi wannan, mai sunan shi, wannan filters, ga sunan su ma daban-daban. Sai ka kunna data saboda data yake amfani ko, sai ka tabbatar. Sannan hanya ta uku wanda zaka shiga live shine ta groups, shine idan kana da group kenan. Yanzu zan je wannan ɗina, zan shiga groups ɗin nan nawa. Bayan ka shiga groups ɗinka, sai ka zaɓa. Zan zaɓa group ɗin da nake da shi. Ina da akwai group ɗin da nake shi, shi ma Muslim in Da'awa. Muslim in Da'awa, ban yi searching ɗin shi ku gani. Gashi nan Muslim in Da'awa, za ku ga ya fito. Kun ga gashi nan ya fito a first. To shi ma sai ka duba. Idan ka duba, za ka ga inda aka sa live a nan wajen, shi ma sai ka danna. After ka danna, zai kai ka direct zuwa ga live. To shi ya ɗan yi kamanceceniya da na profile ɗinka, ba kamar page ba. Page daban, sannan group da kuma profile su ma daban. To idan ka duba, duk wannan su ne bayanan da na yi. Su group da page da profile ɗinka sun yi ɗan kamanceceniya, page kuma shi daban ne. Dama page shine babba ko. To shi ma haka za ka fara yin live, sai ka danna go to live. Kana danna ko go to live, za ka fara yin live video. Duk wanda ya zo zai ga video ɗinka, gashi nan kana live. Idan gaishe gaishe ne, idan tunatarwa ne, dan wa'azi, idan karatun Kur'ani ne, idan koyar da wani sana'a ne ko koyar da wani abu ne, duka duk za ka iya yi a live ɗinka, babu matsala. Wannan shine ƙarshen video mu. Kar ku manta ku yi liking ɗin page ɗina na Abdul Yusuf Muhammad a Facebook, waɗanda suke Facebook, sannan ku yi adding ɗina as friend. Insha Allah za mu dinga zumunci ko. Kar ku manta ku yi liking wannan video shi ma idan ta burge ku. Sannan duk wani mai tambaya ya mun dropping a comment, insha Allah zan bashi amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.